Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Muradun 'Yan Takara. Kamar yadda kuka sani, wannan shirin an ware shi ne kacokan domin tattaunawa da dukkanin 'yan takarar jam'iyyar APC na ƙananan hukumomi 23 da muke da su a nan Sokoto a babban zaɓen da za a gudanar a watan Satumba. Ta wannan makon muna a ƙaramar mulkin Kebbe ne domin kasancewa da baƙon da muke tare da shi domin jin takaitaccen tarihinsa da ma muradunsa ko kuma ƙudurinsa ga ita ƙaramar mulkin ta Kebbe. Kamar kowane makon, sunana Aminu Alhussein Amanawa.
Muradun 'yan takara.
Ta wannan makon, kamar yadda muka shaida muku, mun yi nasarar babban kamu ne domin za a ce wannan ɗan takarar kusan ɗaya ne daga cikin bana tsohon sakataren yaɗa labarai ne a lokacin gwamnatin Kangiwa, kana tsohon jami'in kula da shi da matsalar nan ta rashin ɗa'a da makamantansu, kuma tsohon jami'i ne na kula da mulki a gidan rediyon Rima da ma gidan jaridar Befat. A nan da ina maganar Abdullahi Yarima, wanda shine ɗan takarar jam'iyyar APC a wannan ƙaramar hukuma. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa.
Alaikum, na gode ƙwarai.
Yawwa, to mu fara a taƙaice, masu kallo za su so su ji takaitaccen tarihin Abdullahi Yarima a taƙaice.
Jama'a, assalamu alaikum. Da fari dai ina godiya ga Allah da ya gwada mana wannan rana da lokacin da za ta tattauna da ni. Sunana dai Abdullahi Yarima. Na yi makaranta ne a nan Nagarta College. Bayan na yi makaranta na fara aiki a gidan rediyo ƙarƙashin NBC. Daga nan sai Allah ya sa ni sami scholarship ni ta yi Turai ni karatun harkar jarida. Bayan na dawo an fara siyasa kenan, sai Allah shiga kama Alhaji Kangiwa, gwamnan Sokoto lokacin nan, bayan ya ci zaɓe a ƙarshen NPN, ya ɗauke ni a sakataren shi na watsa labarai. Ni aiki tare da shi har Allah ya mai cikawa. Ni ɗan aiki ta kanta tare da Alhaji Dr. Garban Dawa, shi Allah shiga gafarta mashi. Daga dam sai ni koma gidan rediyo. A yi nan, a yi nan, a yi nan, har dai Allah ya sa ni zo ni kai ni zama sakatare na gidan rediyo. To ina nan, daga baya an yi lokacin aka ba su GM Alhaji Sabi Isa Gada DG, aka mashi DG, sai aka mai da ni ma'aikatar labarai a zaman coordinator na mai faɗa da against da'a na yaƙi da cin hanci da rashawa. To ina nan, daga nan baya dai kuma Allah shi iko ne, lokacin mulkin Bafarawa aka mai san gidan jarida akan ina sakatare na gidan jarida.
To a taƙaice mun ji takaitaccen tarihi, za a iya cewa waɗanne irin buƙatu ko ƙudurori a taƙaice kake da su ga ita ƙaramar hukumar mulkin ka ta Kebbe idan Allah ya baka damar zama shugaban ƙaramar hukuma?
Jama'a na Kebbe da waɗanda suka sani sun san cewa ina ɗaya daga cikin ko kuma ni asasa matakahin a biɗi ƙaramar hukuma na Kebbe, domin can da muna ƙarshen Gumi ne. Lokacin da aka babban ƙirƙiro jihohi, muka tashi tsaye muka biɗa, Allah ya sa muka yi nasara. To kamar da nake faɗa ma, na yi karatu Turai na karatun jarida, daga baya na yi karatun kimiyya kuma a inda kuma ni fuskanci yadda za a raya karkara, musamman shi ni karanta, da kuma amfanin jarida wajen raya karkara.
Kuma dai
Eh, to kaga da yake abubuwan ni karanta ne kenan, aikin jarida da ya zo ya rufe wannan, ban bi ta wannan layin ba. Ina ganin zan yi amfani da wannan dama in kuma yi koyi da abin da shugabanninmu irin mai girma sanata ya yi, Sarkin Yamman Sokoto ya yi wajen raya ƙasa. Domin me? Harkar mulki na karkara na komi amana ce Allah ya danƙa ma, kuma wanda suka ce kana iya yi sun kwatanta, sun yi zaton kana iya. To na ɗaya dai, kada ka ba mutanen kunya. Na biyu, ka san duk abin da ka yi, mulkin duk da Allah ya baka, wallahi sai ka yi bayani gaban Ubangiji. Haka nan haki ne bisa kanmu da Allah ya sa wanda suka ga ya dace a sa mu, mu hishe su kunya, mu kuma mu gyara zama mu da Ubangiji. Sannan kowa ya san irin matsalolin da aka karkara. Na ɗaya dai, karkara abubuwan da suke so ba waɗansu abubuwa masu wahalsuwa ne wanda a ce ƙarfi ba ta yi ba, tana iya yin su. Yanzu kamar 'yan sayan magunguna na asibiti, 'yan paracetamol, local government na iya yi ne. Irin 'yan taimaka da harkar rijiyoyi da abin da bai kai kawo ba, ana iya ne.
Wasu ayyuka kamar wurin gyaran titi haka, kamar akwai titi na jiha. To amma ba dole ne sa ce jiha ta riga ta yi titi. To dan ƙananan abubuwan da local government kai duk tana iya yin abubuwan nan. Muna iya share mutanen mu hawaye, abin da ya fi ƙarfin mu sai mu zo mu ga mai girma gwamnati, to ranka da mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza da abin da aka bamu, ga abin da sauran buƙata wanda ba mu iyawa taimaka mana. Ni abin da nake gani ya kamata ƙananan hukumomi su yi kenan. Kada a ce wanga abu ai na gwamnatin jiha ne. A'a, abin da kake iyawa, ga abin da aka baka, ka ga mai girma gwamnati, ranka daga abin da muke ci, ga abin da halin mu, ga abin da muke so mu yi, ga kukan jama'a din mu. Kaga aka zauna aka fahimci juna, kaga sai a taimaka mutane. Don ba za mu yadda a ce kullum a ɗaura ma gwamna ko gwamnatin jiha wa'ansu nauyi ba. Yanzu alal misali, kamar a ce wayar lantarki ya ɗan kace ɗaya ko biyu, ba za a ce sai gwamna ya zo ya bani kuɗi mun sai a muna iya mu ci ranka da waya ta kace, waya za ta kama kaza, muna da yan sauran abin da ya rage za mu saye shi. Ina ganin abubuwan da ƙananan hukumomi su kenan. Kuma sannan mu mutanen mu na karkara sun hi gane su zo local government da kowa ya zo da yan kuka ne, abin da muke iya yi mu yi gwargwado. Mun san ba mu iya biya mu kowa buƙata lokaci ɗaya, amma wanga wata in muka sami kuɗi muka biya albashin, abin da ya rage, to me za mu iya cikin wannan wata mu yi shi? Wani wata ya zo mu yi, amma kuma ni ba zai da mu ɗauki aikin da za a ce mu yi wata da watanni muna yi ba. A'a, duk kuɗin da za mu samu na wata, in za mu fuskanci mazaɓa guda ne, mu fuskance ta, mu yi mata abin da ya dace mu yi mata, mutanen sun mu musu. Wani wata in ya zo mu fuskanci wani mazaɓa kuma mu yi masu. In kuma muna iya musu biyu, uku ko huɗu, sai mu yi musu. Ina ganin abin da addinin mutanen mu kenan.
Na san ita wannan gwamnatin ta mai girma gwamna Dr. Ahmad Ali, lokacin yaƙin neman zaɓe akwai ƙudurori da ta yi amfani da su guda tara, wanda idan ka bibi waɗannan ƙudurorin za ka ga kusan su ne dukkanin buƙatun al'umma jihar Sokoto, musamman ma a yankunan karkara. Ban sani ba ko a matakin ƙaramar hukuma da akwai wasu ƙudurori kacokan da kuke da idan kuka samu dama, ko kuma a waɗannan ƙudurorin kuma su za ku hau.
Mai girma gwamna ya faɗi ƙudurorin da yake da su. To mu in muna son mu taimaka, mu taimaki an ƙudurorin da yake, ai ba gidan shi ce zai yake ga jama'a yake da su zai ma. Kuma jama'a na ina suke?
Karkara.
Karkara. Haka nan su a daidai mu ɗauka, ba mu ƙirƙiro wani daban ba. Domin mai abin da yake so ya raya Sokoto. Raya Sokoto kuma mu da aka Allah ya sa aka yi karkara, mu tabbata abubuwan nan an ci an yi nasara gare su.
Sosai. Yanzu mu ɗauki ƙaramar hukuma alal misali, ɓangaren aikin noma, na san ƙaramar hukumar mulkin Kebbe akwai ƙauyukan ta da suka yi fice, irin su Kuci, su ga su nan dai da yawa wanda sun yi fice wajen noma, abin da ya shafi dankali, ƙwarya ɗinnan, ire-iren waɗannan kayan noman rani. Wace rawa za ku taka wajen tallafa rayuwar manoma na ƙaramar hukumar?
To, insha Allahu, tunda ana son a raya karkara ne, a taimaka ma jama'a, za mu ba da ƙarfi ga irin wannan abubuwan, musamman mu ga hanyar da za mu bi, baicin in gwamnati tana ba da taki, mu ga ya za mu kawo sauƙi ga al'amuran nan, mu ga mutanen da ke biɗa ke yin aikin nan, ya za mu kawo musu sauƙi. In ta kama nema a mu biɗa assistance ko financial taimako ne na inda za mu biɗe shi, hanyoyin da ake bi ne, mu bi yadda ka'ida ta shirya, mu biɗe su, mu taimaka musu. Domin mai in mutum na noma, ka taimaka mashi arziki, kamar yau yana samu kamar buhu 20, ka taimaka mashi gobe yana samun buhu 30, jibi 40, kaga ka rage wani nauyi. Sannan shi kuma ba zai bi yana kallon ka ce an ƙyale shi ba. Babban abin da an matsala daga mutanen mu shine musamman harkar taki. Haka nan dole za mu zo mu zauna ne, ko yana da ƙurin Allah ya sa muka yi nasara, kamar mu ciyawomi za mu zo mu zauna tsakankanin mu ne mu 23, mu zauna mu ga ya za mu yi mu sami taki a lokacin da ya dace a same shi, mu kar sun kai ga jama'a mu. Wani lokaci gwamnati na ta tana kawo taki, amma sai ga taki ko da yake zuwa damina ta riga ta wuce. To mu za mu zauna mu shawarar mu, mu kai mai girma gwamnati mun ranka da takin da ake bayarwa a ba da shi lokaci kaza, lokacin zai amfani manoma. Kaga in aka yi haka nan zai sauka gare su.
Zai sauka. To madalla, mun ci ta ɓangaren aikin noma. Akwai wani jinsi na al'umma da suke taka rawa ga ita rayuwar al'umma, da su ne mata da kuma matasa. Na san a matakin jiha akwai ma'aikatun da suke kula da lamuran matasa da mata. Na san su ma a ƙananan hukumomi akwai waɗannan sashe. Akwai wani shiri da za ku yi na ganin kun fito da shirarruwan da kai tsaye za su amfani rayuwar al'umma, musamman mata da matasa, la'akari da cewa wasu na ganin ma ai idan ka tallafi mace kamar ka tallafi al'umma ne, saboda tana da yara, tana da miji, tana da ƙannai, ire-iren su haka?
Bi iznillahi ta'ala muna da wannan ƙudurin, domin mata iyayenmu ne, kuma duk matsaloli na gida, in hankalin mace ya kwanta, hankalin yara na gida zai kwanta. Domin yawancin mazaje mun tai wurin biɗa, an bar uwa da ɗiya.
To hankalinta ba kwance ba, ya za ta gwadi tarbiyya, za ta kula tarbiyyar yara? Haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu yi. Sannan yaran mu dole za mu kula da su. Ƙari da ƙarawa kuma, ni dai ina da rikon cike da Ubangiji muka za mu bincike shin marayu nawa a gare mu a cikin local government ɗin.
Na'am, za ku wannan bincike.
Yes, ya za mu tallafa musu? Domin mun sani su da suka rasa iyayensu, mu kanmu za mu koma ga Allah. Saboda kan haƙƙi na bisa kanmu mu taimaka musu. Ka san can tarihin da ake bayarwa, ina ji ko Sami Umar ne, bai kwantawa sai ya bincika kwaro-kwaro, mutane sun ci abinci, sun kwanta lahiya, me suke ciki. To wannan haƙƙi dole ne mu koyi da wannan, don abin da Ubangiji ke so, duk wanda ya ba shugabanci ya tabbata ya haka nan. Ni kuma ba ina faɗi ne don abin ga tsakani da Allah, Allah ya sani ina da wannan niyya. Muna da niyyar Allah so Allah ya sa muka kada zaɓe, muka ci zaɓe, muka koma duk inda ka sani, kawai da ka sani akwai hakimai, akwai dagatai, su ba wannan amana su bincika mana wa'annan, mu ga yadda za mu tallafa musu, akalla ko da kan harkar karatun su ne na islamiyya da na boko. Kaga aka tallafa musu kai na boko da na islamiyya, gwargwado mun sauke hakkin da Allah ya aza mana. Domin da maraye da wanda ba maraye ba, da mace da namiji, yaro da babba, ran da duk aka ce a kaci zaɓe kana shugaba na ƙaramar hukuma, ran nan nauyin su na bisa kanka. Babu wanda bara za ka yi ma Allah, kuma dole ne za ka yi ma Allah bayan saboda gomma ka gyara tun nan, ba inda baka gyarawa ba. Haka na duk gwargwado abin da muke iyawa da abin da Allah ya sauka muke da shi, za mu yi amfani da wannan gwargwado mu yi aiki da shi. Amma kuma ina son mutane sani ba cewa muka za mu iya raya kowa ba, wannan raya kowa sai Allah.
Sai Allah.
Gwargwadon abin da Allah ya sauka mana za mu yi. In aka zo ana yi, wani suka sa wasu su yi haƙuri, in Allah ya sa muka samu lokaci kuma sai mu ci gaba da yi, don al'amari daga Allah ne. Kuma abubuwan gaba da cikin aljihu muke to sai abin da kason da Allah ya sa muka samu. Hakan dole ne su ɗauka kada su ce a ai ciyaman ɗinmu ya ce in ya ci dutse ba ya taimaka muku. Wannan taimako sai Allah. Gwargwado abin, in yau muna da kobo, mu amfani da kobo ɗin. In jibi mun sami taro, mu amfani da taro. In gata ya zamo ahu, mu amfani da ahu ɗin. Abin da za mu ci, abin da nake so mutane su san cewa ni dai na yi alkawari tsakani da Allah, na san amanan da Allah ya azami na, kuma su wayanda suka ga ya kamata a sa ni takarar, na san abin da suka sa aka sani. To bi izinin ta'ala ina roƙon Allah ya bani dama da iko ka in koma gare shi in sauke wannan nauyi.
To mu juya a sha'anin lafiya da ilimi, su wace rawa za a taka?
A sha'anin lafiya, ɗaya daga cikin abubuwan da nake da buƙata nake gudun in Allah ya sa muka ga mun kai shine, na ɗaya zan fara da bincike dispensary nawa ma a gare mu tukuna a local government.
Shan magani.
Rashin magani. Kuma wani irin matsaloli ne aka yi kawo masu, wani irin tallafi za mu yi masu, mu ga hanyar da za mu bi. Sa'annan kuma su waɗannan da ke aiki da dispensary duk musulmai ne, 'yan Sokoto ne. Ko an sai magani za mu ba su amana. Wallahi aka sai magani, in paracetamol Allah ya sauka muka sa, don Allah don annabin Allah kada ta sai shi waje. In paracetamol ɗin ₦10 Allah ya sauka mana watan za mu samu kan raba musu, don Allah su yi amfani da shi tsakani da Allah. In suka tafi suka ci amana mutane su, ya rage su da Allah. Irin abun da muke da niyya za mu kenan. Sannan harkar makaranta, kamar nan primary school da ake magana, za mu haɗa baki da su State Universal Education Board, mu ga abin da ke yiwa, abin da mu a daidai mu yi, mu yi, wanda kuma a hakkin su mu faɗa musu ga hakkin su. Sannan kuma issue ma harkar malamai, ka san ƙarƙashin su ne, amma duk inda za mu tallafa malaman namu za mu ga mun yi, domin mai bai da daɗi malami yana nan yana tafiyan kilomita 5 ko 10 ko 20 kafin ya kai makaranta. Abubuwan duk da ke cikin bizin ta'ala za mu ƙoƙari mu ga mun yi su, domin mu sauƙa mu kanmu, mu sauƙa mutane mu, da fatan ko da mun bar duniya za a ce ai lokacin gwamna Ahmed da magatakarda Dr. Aliyu sun taimaka, sun kawo an sa su kuma sun yi rawan gani. Kaga sai mu yi mana du'a, ya Allah shiga gafarta mana.
Kusan dai za a ce an faɗi abubuwan da kai tsaye suka shafi rayuwar al'umma, amma da yake ka samu dama na fita ƙasar waje ka yi karatu, ka san ba za a haɗa ci gaban ƙasashen da suka ci gaba irin su Burtaniya, America da sauransu da ƙasashe masu tasowa na Najeriya ba. Amma kana da wani ilimi da wata ƙwarewa na zaman ka wanda ya yi karatu waje kuma ka yi aiki da gwamnatocin tun da har na yanzu ma. Kamar ta ya za ka yi amfani da wannan ƙwarewa wajen aiwatar da shugabancinka ta yadda naka salon shugabancin zai bambanta da na sauran?
Babban abin da ke gudana ga mutanenmu shine rashin gaskiya. Kana shugaba, alal misali, wani ya zo ma ya ce ranka da don Allah kaza da kaza da kaza ba ka iya, ka ce to za a duba a gani. Ni zan faɗa ma hakikanin gaskiya, ga abin da muke iyawa a lokaci kaza, ba abin da ba mu iyawa.
Kamar dai ku ba wata ƴar balalluɓa da za a
A ba za mu yi ba kuwa ba. To in muka yi ba mala'iku nan na rubuta ba. Yanzu ce wane ya zo wurin ka, ce ma Yarima Abdullahi Yarima, an zo ka ce kaza ka Zan yi mutum zan mu zauna tsakani da Allah mu faɗa mai gaskiya. Zai ma misali yanzu, domin a ce ba ina Kebbi ba, a ce mutum ya hito daga Kuci ya ce Allah ce mun zo muna buƙatar a yi mana hanya ne daga Kebbi zuwa Mai Kurfuna zuwa Kuci. Na saboda ƙarfi ne, amma ce za a duba ga zan ce a wanga ya fi ƙarfi na, amma za mu tafi mu ga mai girma gwamnan mu roƙe shi, don kuma shi ma ya taka ma zai roƙi federal government ne a yi. Ba zan ce mashi za a yi ba, wallahi ba zai ma wannan ba, gaskiya fi sabilillah.
Don haka abin da ka yi wa
za a yi, wanda ba shi wa an faɗa musu kuma ga dalilin da ba shi wa. In suna da wani mahita da wannan su faɗa mana, tunda hukuma shugabanci aka dai ce yi, amma shawara duk abin da za a zauna ne ana shawara da kansuloli, kuma kansuloli su suke wakiltar talakawa su. Duk kansuloli zan faɗa musu tsakani da Allah, wala kowa shi koma mazaɓa ta yana shawara da mutane ne, kuma yana faɗa musu hakikanin gaskiya. Kada a zaɓi mutum kansula yanzu wani a ce kamar a ce misali, a yi misali kamar na Sagudu, ce suna son rijiya 10, shi don ya ga an zaɓe shi ne ce to za a yi, a'a, zai faɗa musu gaskiya, to rijiya 10 ɗin ba su sama don ba mu kaɗai ba ne, amma kila muna samun biyu ko uku. In ta kama ce to jama'a ku zaɓi da kuke so, in sun kasa ce to bari in muku kuri'a.
Wanda ya ɗauka.
Wanda ya ɗauka ya san su za a fara mawa. Don ni wallahi ba zan dula kuma ba zan amfani da wai kai na san ka, wancan ban san shi ban ce kai dan sai ka, wallahi ba zan yi haka ne tsakanin da Allah. Domin shi Ubangiji ya ce mu kwatanta adalci, tunda ka san akwai Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce da Aisha ta yi laifi da ya hannu da ya yanke mata hannu, ya faɗi haka nan. To haka nan don me ba za mu yi koyi da shi ba? Ni abin da nake da niyyar zan yi kenan gaskiya fi sabilillah.
To masu kallo, kada ku shafa, idan yanzu kuke kama akwatin talabijin ku, kuna kasancewa ne da shirin Muradin 'Yan Takara, inda a wannan makon shirin ya sauka a ƙaramar hukumar mulkin Kebbi, inda muke tare da ɗan takararta, wato Abdullahi Yarima. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo shirin zai ci gaba.
Muradun 'Yan Takara.
To madalla, barka da dawowa. To idan zan ɗora da wannan tambayar, na sana a kwanan nan ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin cewa kusan ba wa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu, ma'ana kuɗaɗen su kai tsaye daga gwamnatin tarayya, zai tabbata. Inda shi ma na san Gwamna Ahmad Aliyu ya sha wannan alwashin cewa shi ma zai ƙoƙari na ganin cewa ƙananan hukumomi sun samu haƙƙinsu da yake zuwa daga gwamnatin tarayya. Idan ya kasance kuna samun wannan tallafin ko kuma kuɗaɗen gudanarwa kai tsaye daga gwamnatin tarayya, wani tabbaci za ka ba wa al'umma ƙaramar hukumar mulkin Kebbi cewa za ku yi amfani da waɗannan damarmakin na canza rayuwarsu?
Kamar yadda nake faɗa ma tuntuni, shi Ubangiji ya san abin da kai da abin da za ka yi, kuma duk abin da kai za ka mishi bayani. Alal misali, local government na ya ce muna samun miliyan 50 da a ce gwamnatin Tinubu tare da gwamnan president shugaban ƙasa Tinubu ya ba mu miliyan 100, gwamnan Ahmed ya sa ba mu miliyan 100. Shin ɗaya zan ji kuyansu ko ba zan ji kuyansu ba? Zan ji tsoron ko zan ji tsoron? To shi Ubangiji da ya halicce ne ya halicce su, me a tsakanina da shi? So haka nan na sai ƙarshen lokaci ko mamashi zai kuma zan yi bayani. Kuma kuɗin da aka ba, ba a ce ya sa kuɗin ga aljihu ba, kuɗi aka bani don in raya karkara na local government na Kebbi, kuma can za a kashe su a yi mutane abu, a yi mutane aiki. Zan faɗa ma wani abu. Lokacin marigayi Kangiwa, ina press secretary ne lokacin, kasan local government ana ba su kuɗi. Allah shiga wata mu Kangiwa, ni same shi ce don Allah ranka ina son wani ai wani abu local government din duk da ka sani da su da ana ke ba kuɗi, a sami bayan wata 3 duka su zo su gare ka, daga kai sai su, su ma bayani, ranka dai an ba mu dubu kaza ko an ba miliyan kaza, ga abin da aka yi, abin da aka yi. Ina so faɗa ma, ni ka ɗaukan yan jarida da kaina ba tare da kuwa ba, shi chairman ɗin local government ma bai sani ba. Yanzu ya ce kamar an yi rijiya kamar Dabai haka. Ni after bayan wata 3 ni zan ɗauki yan jarida da kaina in tafi Dabai ɗin, mutum ba mu ko sulma mu shi chairman ne. Dabai ɗin za mu tafi don Allah ya sa Kangiwa ya yarda da wannan shawarar da ni bashi, sai ce to in kula da wannan al'amarin. Don pamphlet muke yi bayan wannan kowane wata 3 muna pamphlet local, muka sa mai suna development na local government. Sai in tafi Dabai ɗin da ya ce ayi rijiya, sai in tambayi mutanen abin ga ai maku rijiya, eh, yaushe aka yi rijiya ɗin, wani gwamnati ta yi rijiya ɗin. To irin abubuwan ni ina roƙo ga shi shugaba Ahmed, gwamna Ahmed, in aka Allah ya sa muka ya sa rana bayan kowane wata 3 ya haɗa mu duk gaba ɗaya. Kai Kebbi an baka kaza, abin Gudu an baka kaza, Beji an baka kaza, Isa an baka kaza, ku zo ku zayyana min ya kuka kashe kuɗin, ya kuka kashe kuɗin. Domin haka nan ɗaya za a yi a sami nasara.
Don ba na san muna da mutane daban-daban ne, amma in mutum ya san tun kafin a kai ga Allah akwai mai bincike ne, dole zai kamanta, dole ne shi kamanta. Ka fahimta ko? Don aka bar mu, ka san mulki yadda take, wani ya hau mulki da wata ɗaya, wata biyu, shi kenan sai shi bijire. Amma ya san ko bayan wata 3 duka gwamnati zai kira mu dukan mu duk ga mu gaba ɗaya. Kuma abin kunya na ce yanzu an ba Isa miliyan 100, sun yi aikin su na miliyan 100 ɗin. Ni an kira ni, na zo na kasuwa na ko aiki miliyan 10 ban yi.
Tun a gurin ma za ka ji wani iri.
Zan zama wani iri. To kaga ana haka nan dole ne a sami canji na ƙwarai. Sannan kuma kamar yadda nake faɗi, duk wanda fa Allah ya ba shugabanci, to wallahi Allah ya ba shi aljanna shi, sai shi so ya wasa da ita. Domin in ka kamanta ka yi gaskiya, sai ka fice.
Shiga aljanna.
Sannan kuma na biyu, duk irin mu da aka ba shugabanci, ai in kana so ka yi nasara, muna da shugabanni. Yanzu ba zan ji nauyi ko kunya ban ta wajen mai girma sarki ya mamu ga ranka dai ga matsalar da local government ɗin, ya zan warware ta? To kaga rashin biɗan shawara na kai mutum ga wani abu, ko in ta wajen wani ga local problem na, ya zan warware ta, ba abin kunya ne ba, tunda annabin Allah Rasulullah yana shawara sahabbai ne. To balle mu muna da shugabanni kuma wanda ke da son ci gaban jiha da ƙasa baki ɗaya. Saka sai ka ka kana iya zuwa ka samu ranka daga kaza ga kaza ga kaza, ina zan hito mashi.
To kuma yadda kake magana, kamar waɗanne hanyoyi za ku bi wajen ƙila ko buɗe ƙofa ga su talakawa su riƙa gabatar da ƙorafe-ƙorafensu ko kuma su ra'ayoyinsu, da yake ana mulki ne na demokradiyya, ƙila suna da abin da suke so su gabatar, akwai wannan tsarin?
Na ɗaya dai, ni dai kullum ƙofa na buɗe shi ga mutum. Na biyu, kamar da ni faɗa ma, zan faɗa ma kansiloli kowa wallahi tabbata yana zuwa mazaɓatai. Na uku, za mu yi hanya ɗin da hakimai da dagatai da sauran jama'a, duk mai haƙi, hanyar za mu yi zama to yana hurta abubuwan da a matsaloli ne. Domin in ka hurta lokacin aka san abin da matsalolinka, in ka hurta lokacin aka san wanda annan kuma wanda ake iya da wanda ba iya yi. Kaga ka bar mutum ka ce kana mulki ne kuma baka san abin da yake ciki ba, ba mulki kake yi ba kenan. Saka dole ne mu kirkiro wannan hanya, dole ne mu kirkiro wannan hanya na yadda za mu ji koke-koken jama'a, domin in ba mu ji koke-koken su ba, to aikin me muke yi? In Allah ya so za mu yi wannan hanya, za mu kirkiro wannan hanya ta yadda za mu sami wannan, za mu kai ga wannan gaci.
Na'am, to ya kake hasashen ƙaramar hukumar mulkin Kebbe idan Allah ya ba ku dama a ƙila shekara 1 ko shekara 2 masu zuwa?
To wannan ban iya cewa komai, Allah ɗaya san wannan. Allah dai shi ba mu iko mu saukar da nauyin da aka aza mana.
Amma dai za a ƙoƙarta.
Insha Allah. Ai abin da yake faɗa ma, dole ne yana bisa kanmu mu ƙoƙarta, domin kamar kullum abin da ke faɗi, waɗanda suka ba mu abu sun san abin da suka ba mu. Shi Ubangiji ya halicce mu ya san abin da aka ba mu, ya kuma san abin da muka yi. To me za mu yi wanda za mu samu tsira daga hitina ta ko hushi ne ko azaba ta? Mu kwatanta gaskiya, mu abin da ya dace.
Ya hulɗayya za ta daga kasancewa da jiha, gwamnatin jiha?
Ai dole ne ƙaramar hukuma in yana so ya su yi nasara, dole ne muna hulɗa da gwamnati na jiha. Kamar da nake faɗa ma, akwai wasu abubuwa wanda dole ne sai mun so, ko gwamna na so ko ba shi so, mu kawo kuka gare shi ya share mana hawaye. Ko muna so ko ba mu so, akwai abubuwan da gwamna ke so a yi wani a yi abu a karkara wanda ya ga ya dace, wanda zai ta daidai da aƙidar shi. Kaga dole ne abubuwan dole mu zanka muna cuɗanya mu zo shi, saboda dole ne shi kuma ya san cewa ƙofar shi buɗe ko da daddare ko da rana buga mu ce ranka dai ga matsalar da aka rima lokal gama, ranka ga abin da muka yi, ga abin da muke so mu yi, ni ka gani. In da ana so a ci gaba, Sokoto muke ma aiki, gwamna na Sokoto ne. In Sokoto ci gaba, shi ya ci gaba. In aka samu matsala, shi ya samu matsala. Mu ko da ya ba amana da yake mu kula mashi karkara, to kaga ya sauke wani nauyi ne da Allah ya aza mashi ya aza mana. Allah ba zai tambaye shi wannan nauyin ba, mu zai tambaya. Tunda Allah ya san mu ba saka dole ne mu sauke wannan nauyin. Kuma abin da muka yi ƙarfin mu taimako mu ce ranka da abin da kace mu kaza da kaza da kaza ya ƙarfin mu, ko ka da kaza da kaza ga da muke so a gyara don mu shi don a yi nasara.
To daga ƙarshe, menene saƙonka ga al'umma ƙaramar hukumar mulkin Kebbe?
To saƙona na ɗaya dai, ina roƙon su a yi mana du'a'i wanga gwamnati, Allah ya sa mu yi lahiya mu gama lahiya. Allah ci iko ne shi ke yadda ya so ya ba mu ikon yin ayyukan da za su amfane su. Ɗaya kenan. Na biyu, ina son mutane su sa haƙuri ga tahiya, tunda ba iya gida rana guda. Za mu yi shi ne a hankali yadda abubuwa suka taho. Amma kamar nake faɗi, bi izin Allah ta'ala, bi izin Allah ta'ala, bi izin ta'ala, ba za mu ci amana talakawa mu ba, insha Allah.
To muna godiya sosai, Abdullahi Yarima, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar mulkin Kebbe a wannan zaɓen.
Da za a gudanar a watan Satumban 2024, bisa lokacin da aka samu aka ansa wasu daga cikin 'yan tambayoyi. Muna fatar kila idan abin ya tabbata za mu so mu ji ko an kai ga cimma wasu alƙawuran da aka riga aka ma al'umma. Muna godiya sosai.
Na gode. Ai wannan ku tambayi talakawa za ku ji.
To, muna godiya sosai.
Kuma ina da shugaba, yana da uba. Shi na san in bai daidai zai mai faɗa.
Na'am.
Eh? Ina nufin mai girma Dr. Aliyu Senator. In bai ba zai mai faɗa. Sannan kuma shi mai girma gwamna, saboda zamantakewa da abin ga kallon uba shi ke ne, to zai dan ba ɗana kunya?
Ya ba zai yi ba.
To ba zai da ba. Na gode.
To, muna godiya sosai.
Na gode.
To, masu kallo, kun ji an ci laifin daɗi ƙarewa. Kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance da ɗan takarar shugabancin na ƙaramar hukumar mulkin Kebbe. Kun ji irin ƙudurori da muradun da yake da ga ita ƙaramar hukumar mulkin tasa idan ya samu dama. To, yanzu kam a madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Alu TV da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen samun nasarar shirin, sunana Aminu Alhussein Amanawa da na shirya na gabatar ke muku fata alheri. Assalamu alaikum.
Muradun.